A yayin wani martani da ya aike wa Tarayyar Turai sakamakon jawabin da suka kaddamar na bawa ƙasar Iran tsawon watanni 6 matuƙar ƙasar ta amince da shiga tattaunawa ta kai tsaye da ƙasar Amurka, sannan ta amince da hukumomin kula da nukiliya suka je suka duba guraren sana'anta nukiliyar ta ƙasar, sannan kuma ta amince da takaita sarrafa makamashin uranium domin jirkinta shirinta akan mallakar makamin nukiliya, to da yiwuwar ƙasashen Turai su ƙara bata damammakin ɗage mata wannan takunkumi har tsawon watanni 6, tare da ayyana wani al'amari na cewa yanzu bal ɗin tana ƙasar Iran, tana kan kafar ƙasar Iran. In ta ga dama ta dakatar da shirin baki ɗaya, in kuma bata ga dama ba ta yi watsi da wannan dama da aka bata. Jakada ƙasashen waje ta Abbas Araghchi ya bayyana cewa ku zaɓi zaman lafiya ko kuma ku zaɓi rikici, amma ƙasar Iran ba ta jurewa barazana da kuma matsin lamba. Sannan a ɓangare guda, Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa matuƙar ba a samu mafita a tsakanin tattaunawa ba, to ƙasar Iran a ɓangarenta tana da damar da za ta ɗauki matakin da ya dace domin fuskantar al'amuran ƙasarta. To amma a cikin wani jawabi da aka rawaito, Firaministan na ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian ya ayyana cewa dukkan wani takunkumi ko matsin lamba da za a dawo da shi, to ƙasar Iran za ta jure kuma za ta fita daga wannan takunkumi da izinin Allah. To sai dai a cikin wani rahoto da kafar Reuters ta rawaito, ta ayyana cewa akwai matsin lamba ga shugabannin a cikin gida da kuma rikici nan da can na al'umma. Wannan kuma dama al'amari ne wanda ba a iya guje masa a dukkanin ƙasa, dole za a sami 'yan adawa, za kuma a iya samun masu goyon bayan gwamnati a hukumance. To sai dai kawai zuwa yanzu an tabbatar da cewa lokaci yana ƙara ƙurewa, kasancewar a wannan rana ta yau kwanaki 5 ne suka wuce, kuma yanzu ma an ci ɗaya, ana magana kwana 4, ran 27 ga wannan wata takunkumin ka iya dawowa, inda aka ayyana cewa matuƙar ba a cimma waɗansu abubuwa da suka kamata ba, to takunkumin zai dawo daga farko tun kafin zuwan shekarar 2015, ma'ana yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Rasha, China, Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Wannan magana za ta ruguje, inda asalin takunkumin kare tattalin arziki zai dawo kan mahukuntan ƙasar ta Iran nan take. Yayin da aka bayyana cewa matsin tattalin arziki da ƙasar Iran ke fama da shi tun daga farko, wanda ya haɗa da na ƙasar Amurka da kuma Tarayyar Turai, ka iya ƙara ta'azzara afkuwar lamarin. Al'amarin takunkumin ba wai iya cikin gidan ƙasar Iran kaɗai zai shafa ba, a ciki akwai manya-manyan dillalan mai a duniya wanda suke amfani da manya-manyan jiragen su maɗauka na ruwa, wanda suke safar ɗanyen man fetirin ƙasar Iran zuwa wasu rukunonin ƙasashen da suka haɗa da China da wasu daga cikin manya-manyan abokanan hulɗar ƙasar ta Iran domin cinikayyar manya-manyan makamai da kuma kayayyakin albarkatun ƙasa da kuma man fetur, wanda aka ayyana cewa za su samu tsaiko yayin da ƙasar Amurka za su sanya takunkumi a kan jiragen nasu na hana su ƙetare kowace izinin ƙetare kowane ruwan tekun wata ƙasa, tare da kulle asusunsu na tarayyar ƙasashen ƙetare da kuma kadarorinsu, da kuma hana su dukan wata ma'amala ta bizar fita zuwa wasu ƙasashen, ma'ana ba shiga ba fita daga cikin ƙasar ta Iran har zuwa lokacin da za a cimma matsaya domin ɗage takunkumin a hukumance.